الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله لكم آياته للناس لعلهم يتقون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yaban mahalicinmu Allah mai girma da ɗaukaka, muna godiya a gare shi. Allah Tabaraka wa ta'ala wanda yake shi kaɗai yake a cikin zatinsa, talikai duka babu wanda ya haɗa zati da Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk wani wanda mutum zai tuna, to bawan Allah ne, kuma bayan Allah ba mai daraja da ɗaukaka kamar cikamakin annabawa, shugaban manzanni, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi Allah ya zaɓa, sufofin Allah kuma na kamala ne, wanda na ƙasu da gazawa sun koru daga siffofin Ubangijinmu. Za ka ga cikin siffofin nan wajibai a gare shi akwai alƙudratu wal irada, cikakken ikon yi, wanda Allah ba mai sa shi ba mai hana shi. Wal irada, duk abin da kaga Allah ya yi, to dama haka yake nufi. Shi wani abu baya kuɓucewa ya shigo masa ya ce ayya, ina ma da kaza ya yi. Duk abin da kaga ya yi dama haka yake nufi, kuma yana da cikakken ikon yin haka ɗin nan. Allah mai girma da ɗaukaka, muna yaban ka, muna ƙara godiya a gare ka.
Alhamdulillah.
Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Dukkan abin da muka samu da duk abin da ya same mu, mu talikai, Allah kai ka bamu. Wanda muka samu kai ka bamu, wanda ya same mu bai isa ya taɓa mu ba sai da nufinka. Saboda haka Ubangiji ya karantar guri bayan guri Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Masu imani, Allah ka sa da mu cikinsu.
Amin.
Allah ya ce to mu dogara ga Allah kawai. Abinda Ubangiji zai mana ba wanda zai iya yi sai shi. In wani ya je ya kamo daga bayan Allah ya ce wane ma ƙarfinsa kamar na Allah ne, to kafiri ne mutumin. Don Allah ɗin shi ɗaya yake a zatinsa, Allah shi kaɗai yake aikinsa, Allah shi kaɗai yake a cikin sunayensa a talikai gaba ɗaya Allah baya da takwara. Allah shi kaɗai yake a cikin siffofinsa, ba wani da za a siffanta shi da Allah cikin talikai duka. Wani sai ce kullum idan 'yan Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna suka zo wa'azi sai su ta nan na ga tauhidi. To tauhidin nan na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai da shi Allah zai karɓi sallah. Sai da wannan tauhidin Allah zai karɓi azumi da zakka da aikin haji. Sai da tauhidi Allah zai ba wa bawa ladan aure da kasuwanci da jihadi da duk abin da mutum zai yi don neman lada, sai tauhidi ya zauna daram. Kuma tauhidin nan ya fi gaban fatar baki. Sai mutum ya karanta ya fahimce shi, sai ya yarda a zuciyarsa cewa dukkan talikai cikinsu ba Allah. Amma akwai waɗanda Allah ya zaɓa kuma ba mai darajarsu a talikan. Na kan gaba annabawa manzanni ne. Su kansu annabawa manzanni. Akwai kuma ulul azmi minar rusuli, wanda yake ulul azmi a annabawan su ne masu daraja ta ƙwalƙoli. Wa ya ba su? Allahn da ya zaɓe su, mahaliccin kowa, mahaliccin komai, mai aikata abin da yake so, ba mai sa shi, ba mai hana shi. To su ulul azmi minar rusuli sai da Allah ya musu shugaba, duk gaba ɗayansu ba mai darajarsa, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A talikai gaba ɗaya ba mai darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ya aiko shi da Alƙur'ani don ya karantar da shi wannan saƙo na Allah zuwa ga duniya gaba ɗaya, kife da ƙwarya, ba gurbin da za a ce yana waje da gurin da Allah ya ba annabi ya isar da saƙonsa. Duk duniya tana ƙarƙashin manzancin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama tun daga ranar da Allah ya aiko shi har tashin alƙiyama. An gama da zaman duniya, to a lahira ma shine shugaban talikai duka.
Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Iran Allah damincin Allah su ƙara tabbata ga wannan manzo mai girman daraja, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi da alayensa da sahabbansa da masu koyi da su da kyakkyawan aiki, bi da bi har zuwa ranar tashar kiyama. Allah ka sa da mu a cikinsu.
Amin.
Ya jama'ar musulmi, mu yi ta nanatawa, mu ji a zuciyarmu, mu faɗa da bakinmu, mu aikata da gabanmu cewa Allah muna yabanka, Allah muna godiya gare ka. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Alhamdulillahi ala ni'matil khalqi wal iman wal islam. Muna gode maka ya Allah ni'imar halitta mu da kai Duka mutalikai da ba ko ɗaya, ba mu ba dalilinmu, sai Allah ka halicce mu min al'adami ila al-wujud, ka kamo mu cikin kasantattu samammu, daga babun zuwa akwai. To kaga inda duk talikai da ba ma nan, jama'a, kaga Ubangiji baya jiran ɗaya a cikin talikai ya ce sai ya taya shi aiki kaza ya iya yi. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
To jama'a, wannan kowa ya san dai ayar Alqur'ani ce cikin suratu Yasin ko? Madaukakin sarki ya ɗora bayi akan shari'a gaba ɗaya, ya aiko saƙon ta hannun shugaban halitta Allah gaba ɗaya, Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da littafin Alƙur'ani mai girma, zancen Allah, littafin Allah, wanda duk ya ƙunshi littattafan farko da Allah ya saukar wa sauran annabawa manzanni. Sannan ya zo da kammalallen saƙo, ba sauran abin da bai cika ba. To dangane da junanmu da muke gani a raye, da waɗanda ba ma iya ganin su kuma suna nan, da waɗanda sun yi zaman duniya sun wuce, da abin da yake gabanmu, me za a yi in an jima, me za a yi gobe, me za a yi a ƙarshen duniya, me za a yi ranar tashi alƙiyama, Allah ne masaninsa, Allah ne mai yinsa. Zo da haka kar wani ya ɗauki aikin Allah ya ba wani Allah. Abin da ya kassara Yahudawa kenan, abin da ya kassara Kiristoci kenan, abin da ya kassara 'yan bautar magiro kenan, abin da ya lalatar da darasin sufaye kenan, 'yan ɗariƙu kowace iri. Wanda duk ya yi yunƙuri ya ce bari ya nemo wa Allah abokin tarayya, to ina musuluncinsa? Duk yadda mutum ya wawaka a cikin musulunci ba zai samu shi ba. Don Allah shi ɗaya ne, dama yana nan, wanda ba Allah ba kuma duk gaba ɗaya tun da kan annaba manzanni har duk waɗanda Allah ya ba daraja, an taɓa lokacin da ba ko ɗaya. Amma Ubangijinmu Allah dama yana nan, ba a taɓa lokacin da ba Allah ba. Innama amruhu, iyaka al'amarin Ubangiji mahalicin kowa da komai, idza arada shay'an, in yayi nufin yin wani abu, halitta wani abu, ko kawo wani yanayi, to shi Allah ba zai ce bari ya je nemo sinadari ko ya je nemo mai taya shi ba. An ya ƙula lahu kun fayakun, sai ya ce da abin kasance abu kaza ko yanayi kaza ya auku, fayakun, sai wannan abin da Allah ya ba da umarni ya ta kasancewa yadda Allah yake so. Saboda haka jama'ar musulmi, gaskiya mu tsaya tsayuwar mai daka, mu karanci addinin musulunci, mu karanci tauhidi. Idan mutum ya yi wasa da karatu da fahimtar tauhidi, wani marar rabo zai ɗauke shi su rankaya, kuma inda za su wuta za su. Allah ya kiyaye. Sadaka jama'ar musulmi, Allah shi kaɗai ne a zatinsa. Wanda ya kokwantan haka Ba musulmi ba ne. Allah shi kaɗai yake aikinsa, wanda bai yarda da haka ba kafiri ne. Allah shi kaɗai yake a sunayensa da siffofinsa. Wanda ya ce ga wani takwaran Allah ko ga wani mai siffar Allah, ya kafirta, ko da da yana sallah. Ya kuka ga ƙarfin tauhidi, ya jama'ar musulmi? Kuma shi kaɗai shi ya san gaibu. Duk abin da yake fake, wallahi banda Allah ba wanda ya san shi. Yau ba ga kwana-kwanan nan wa'yansu sun ce sun san gaibu ba, suka ce sun san wanda zai ci a Najeriya. Kiristoci, mutanen da shugabansu yake can haka, masu mummunan tarihin nan na kashe shugabanninmu a Najeriya. Ai sun yi wannan cika bakin. Sai kuma Allah ya tona musu asiri, ya dankara su da ƙasa. Don shi ne mai ƙarfi. Ba wanda ya isa ya kada wani sai Allah. Ba wanda ya isa ya ɗaga darajar kowa sai Allah. Wanda bai yarda da haka ba, rukunin shaiɗan ne, ya kafirta. Allah ya mana tsari.
Amin.
Kuma addinin Allah gaba ɗaya cikinsa babu kuskure. Ku duba yadda Allah ya naɗa maza don niyyarsa, don yardarsa, don nufinsa, ya baiwa maza jagorancin gidan iyali. Duk yawan mata, ɗaya, biyu, uku, huɗu, to namiji ne shugabansu. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Allah ya ce ar-rijalu, maza, qawwamuna 'ala nisa'i, su ne masu tsayuwa da jagoranci akan mata. Saboda haka kowane gidan iyali an mar jagora ko ba a yi ba? Mace ce ko namiji? Mazan ne suka yi taro suka ce a fidda jawabin bayan taro, a ce maza ne manya ko Allah da ya yi mu ne ya ba maza? To alhamdulillahi alladhi bi ni'mati tatimmu salihat. To do wata da Iblis ya kama ta, ta ɗauki farfagandar Yahudu marar imani ko Nasara marar imani ko wani mugun boka wanda la'anta Allah ta halaka, ya ce ta ja da Ubangiji, ta ce mata ne shugabannin ba maza ba. Idan wata ta yi ɓaramɓarama, ta yi irin waccan muguwar magana ta kangara, ta kwana cikin musulunci? To wa ya fidda ita? Ita da kanta. Don Ubangiji ya faɗa ta Musa wa Allah, kuma ba ta cikin masu addinin Allah. Inna dina inda Allahil Islam. Saboda haka ya koma ta hattara, zamani ya tsufa, ko gudun nan da lokaci yake yi, mai hankali dole mu riƙa taka tsantsan. Tunda dai ku duba, kwanan nan muke ɗokin Allah ka kawo rayuwarmu ta kai mu halarci watan Ramadana muna lafiyayyu, ka ba mu ikon azumcewa. To jama'a, ga Ramadana yau 16 ga watan tara, watan Ramadana. A wannan shekara da hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta kawo shekara ta 1400 da shekaru 44. To ya kuka ga saurin kai? Wanda ya ƙwallafa rai da duniya ya ce ya zo kenan, ya sharara ƙarya. Wata ran kuma sai an wawaka, sai a tara bayana. Wanda ya ba shi dama ya shigo Ya karɓe ran, ya cire shi daga duniyar, ya kai shi wata rayuwa. Allah ka ba mu kyakkyawar rayuwa, mu rayu muna musulmi masu imani. Allah ka mana ƙarfin arzikin cikawa muna musulmi masu imani. Allah, bayan ka karɓi rayuwar mu, Allah ka mayar da kaburan mu dausayi daga dausayin aljanna. Allah, ranar tashi alƙiyama ka daga darajojin mu, ka shigar da mu aljanna firdaus da rahamarka. Mu da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi baki ɗaya. Da jama'a, in ka ji fawa ne ba fa ba a bakin banza ba ba ko ana wani banza. To ku duba duk addu'o'in nan da muke yi wa kanmu da 'ya'yanmu da matanmu da iyayenmu da haulanmu, mu ce duk Allah ka samu aljanna ka tafi firdaus da rahamarka. Mun roƙe shi ya nufa mu cika mana musulmi masu imani. Jama'a, musuluncin nan ya wajaba mu nemi iliminsa, mu san yaya za a gane musulmin kirki, ko ko mutum ya zauna ya sakaci. To da haka ba a musulunci ba imani, ba a haɗa musulunci da shirka. Musulmi ba a zagin Allah, musulmi ba a zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musulmi ba a zagin musulmi ɗan uwansa. Kafirin ma shi ba zaginsa yake ba, sai dai ya kira shi zuwa ga hanya Allah, ya ce wanda bai bi ba, Allah ya ce wanda ya makafirci a lahira ɗan wuta ne. Sunan wannan zagi? Bayar da bayani ne daga mahalicci Allah wanda ya aiko saƙon ta hannun cikamakin annabawa, shugaban manzanni Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka jama'ar musulmi, hattara, musulmi daban, kafiri daban. Kar ya zamanto mutum ya rasa basira, ana gina addini yana ashar. To ai mu ba layin mu kenan ba. Sababul muslim fusuq wa qitaluhu kufr. Da ya ce zagin musulmi fasikanci ne, fita daga yawa Allah da'a ne, tawaye ne ga dokar Allah. To ina amfanin zage-zage da ashare-ashare? Amma a musulunci ba layin mu ba ne. Wa qitaluhu, yaƙar musulmi, kufrun, kafirci ne. To saboda haka ya jama'a hattara, mu yi ƙoƙari mu karanci Alƙur'ani mai girma, ba karatun tafi da malaminka ba, mu samu mai koya mana. Yawa, in kai tafi da malaminka sai ka zaci ka gane, ashe dawa ka tausa ka yi. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka jama'ar musulmi, wannan arziki na watan azumi, jama'a, abin da aka ce kwana 30, 29 yake yi ko ya kai 30. Farin wata baya kaiwa kwana 31, baya gaza 29 ya ƙare 28. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, as-sadiqul masduq, mai gaskiya abin gaskatawa ne, ya ce ash-shahru 29, kwanakin farin wata wato 29 ne. Sumu li ru'yatihi, ku ɗau azumi saboda kun ga jinjirin wata a ranar 29 ɗin, ranar duban fari, dangane da Ramadan kenan. Idan aka sake kwana 29, nan ma duban fari ne, ku duba in kun ga jinjirin wata ranar 29 ɗin, wa aftiru li ru'yatihi, ku yi buɗe baki ku sha ruwa, domin yin azumi ranar Idi haram ne. Ba a azumi ranar Idi, don me? Haram. Sawa'un Idul Fitri ko Idul Adha Azumi a wannan yini guda biyu haram. Ku duba lada irin na azumi, amma akwai inda mutum ya yi to ya yi haram. Saboda haka addini ina yi bari na bari. Waye ba da umarnin mu yin? Ubangijinmu. Waye mana bayanin ga yadda Allah ya ce? Manzon Allah Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yaya aka yi muka gane? Mun yi karatu, an gaya mana ga farilla, ga sunna, ga mustahabi, makama ta addini. Saboda haka jama'ar musulmi, sai manzo a wannan hadisin sai ce fa in gumma alaikum, idan aka rufe sararin samaniyar ku aka yi duhu, asa shi ne, yayyafi ne, ruwa ne mamako, ko hadiri ne ya haɗu, kuka ɗaga idan don neman ganin jinjirin watan ba ku gani ba, sabila da me? Gumma alaikum, an rufe sararin samaniyar sama da ku. To akwai wata hanyar, wa ya ba da ita? Allah Ubangijin talikai ya ce fa akmilu al'iddata 30, ku cika lissafin ya kai kwana 30. Shikenan ranar 30 ga Sha'aban, ko mu duba yamma mu daga ido sama, ko ba mu duba ba, washe gari ɗaya ne ga watan Ramadan. Ranar 30 ga watan Ramadan, ko mu duba sama ko kar mu duba, bayan rana ta faɗi, washe gari yau mu idil fitri ne. To saboda haka jama'ar musulmi, wannan wata ne na shuka alheri da girba alheri a duniya da lahira. Sai mu waye gari muna ta juna mu barka barka a gidan aljanna firdaus da rahamar Ubangijinmu. Allah ka nufa. Mu riƙe azumi da kyau, mu riƙe salloli na farilla da na filfili a ilmance, wanda a Ramadana watan zakkarsa ya kama ya biya, wanda sai a Shawwal shi ma da Shawwal ɗin ya biya. Kun ga da al'ummar musulmi mun fahimci musulunci yadda ya kamata, to ba watan da zai zo ba a yi ta fito da manyan dukiyoyi na masu dukiya ana ba da zakka ba. Don me? Wani sai da Ramadan ya zo, ran da ya samu nisabin zakka a bara a Ramadan ne, to idan Ramadan ya zo ba ya shekara kenan ba, ai shine zakkarsa. Wanda shi kuma nasa a Shawwal ya samu fa, sai Shawwal ya dawo. Wanda nasa sai a Zulqida fa, sai Zulqida ya dawo. Wanda nasa sai a Zulhajji fa, sai Zulhajji ya dawo. Saboda haka dukkan watannin shekarar nan wallahi wani sai a wannan watan ya samu nisabinsa na farko. Saboda haka da duk al'ummar musulmi ta gane yadda shekara na cika, zakarta da mutum ya samu nisabi tun bara ta cika, ta kayan gona kuma ranar da ya girbe, to da wani wata ne zai zamanto ba a fidda zakka? To Allah ka ƙara mana fahimta addini.
Amin.
Dan ka ba mu iliminsa da fahimtarsa, Allah ka kimsa mana ƙarfan imani wanda za mu yadda da umarninka mu nisanci abin da ka hana, ba sai mun tuntuɓi zuciyarmu in ta so ko ba ta so ba. Allah ka ƙara mana albarka. To kun gani a Ramadan ɗin nan akwai dare ɗaya, daren Lailatul Qadri. Wato ibada a wannan dare, wanda duk Allah ya sa ya dace da daren Lailatul Qadri, rana ta faɗi, yayi alwala, yayi magariba, yayi isha, yayi kaza, yayi kaza, duk yadda dai ka'idar take. To ba ibada ce muke yi ba? To tun daga wannan magaribar, kowane aiki musulmi yayi ko musulma ta yi, na addinin Allah a ilmance don Allah, bisa koyarwar manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, to Lailatul Qadr khairun min alf shahr.
إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
To ku duba girma irin na Alƙur'ani mai girma, zancen Allah wanda ya saukar da shi zuwa ga manzansa cikamakin annaba, shugaban manzanni, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sai da Allah ya nuna tarihin sanda ya saukar da shi. Ya ce inna, lallai mu, ji Allah, anzalnahu, mun saukar da shi Alƙur'ani ne, ma'ana fi Lailatul Qadr, a cikin daren daraja. Wa ma adraka ma Lailatul Qadr? Me ya sanar da kai wannan babban lamari, wannan babban abu mai daraja? Me ake kira Lailatul Qadr, daren daraja? Allah ya ce Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Wannan dare na daraja, duk wanda ya bauta wa Allah a cikin daren, Allah zai ba shi ladan ibadar da ya yi wa Allah da gwaggwaɓar ladan da ya fi ladan ibada irin wannan da ya yi a cikin wata 1000. Kaga wajen shekara 80 da wani abu, bugu guda dare ɗaya. Don magaribar da muka yi Allah ya ba mu lada, da ba a wannan daren ba ne, to sai mun yi ta shekara sama da 80 muna ta Allah na ba mu ladan, yana ba mu ladan, bai kai na daren Lailatul Qadar ba. Duk dararen da muka bi dai a ciki ba daren Lailatul Qadar. Ya ga girman daren Lailatul Qadar, khairun min alf shahr. Wannan dare na musamman, daren daraja wanda Allah ya girmama shi, tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr. Mala'iku ne suke sassauka, tsarkakakkun bayan nan na Allah waɗanda Allah ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sai Allah ya ba su umarni, daren daraja ya zo, mala'iku ku ta sassauka, war ruhu, duk da shugabansu gaba ɗaya mala'ika Jibril, fiha, cikin daren Lailatul Qadr, suna ta sassaukowa zuwa duniya, suna nema wa musulmi masu azumi, masu imani, masu sallah, masu gaskiya, masu riƙon amana, masu riƙon ‘ya'ya da mata da amana da yalwatawa da kyautatawa, matan aure masu zaman gidan miji da kyautatawa miji da riƙe ‘ya'ya nasu da suka haifa da wanda abokiyar zaman su ta haifa, kyakkyawar riƙo don mai dandan Allah suke yi. To mala'ikun sun dinga sauka kenan suna nema mana gafarar Allah, suna cewa kowa assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku, ya ku musulmi, ya ku masu azumi, ya ku masu sallah, ya ku masu gaskiya, ya ku masu roƙon amana. Allah ka sa mu siffantu da waɗannan sufofi masu albarka.
Amin.
Daren Lailatul Qadari, abin da ake fafutukar samu duniya da lahira shine zama cikin aminci, cikin tsaro, zama ba na ɗarɗar ba, ba zaman masifa ba. To sai ce salamun hiya hatta matla'il fajr. Daren darajar nan Lailatul Qadari aminci ce ita daren Ya dinga sauka kenan, mun dinga samu kenan da yardar Allah ba yankewa hatta matsala alfajr, sai alfajr ya hudo. Allah ka sa mu yi dace da daren Lailatul Qadr. Amma ku duba gwaninta ta Ubangiji, sai ya ɓoye daren, mai rabo ya wawaka don ya samu. Allah ka datar da mu.
Amin.
Ran nawa ga watan nawa ne? Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to mu yi kalgado. To mu yi kalgado ta hanyar wani aiki? Aikin da Allah yake so, aikin da Allah ya yarda da shi. A daren a same mu da gangariyar imani. A daren ya kar mu ci bashin sallah, kar mu yi magama sallah. A daren mu ta addu'o'i, a daren mu ta istighfari, a daren mu ta hailala, mu Nana ta kalmomin tauhidi, dan in ba tauhidi ba sallah. Allah ka ƙara mana imani. To sai ba gaya mana asalin daren ba, don mu tashi kowa ya je nema. Sai annabi ya nuna mu neme shi a mara, wa musamman a ƙarshen goma ƙarshe. Menene mara? Lissafin da aka yi ga biyu sai aka samu ƙarin ɗaya. In an ce raba gida biyu ba zai rabu ba, ɗaya za ta hau. Haka ne? To ɗayan nan ita ce mara.
Allah kara ma lafiya.
Saboda haka ranar 21 mara ce, 22 cika ce, 23 fa mara, 24 cika, 25 mara, 26 cika, 27 mara, 28 cika, 29 mara. To sai annabi ya ce ku riƙa neman daren a mara, sai mu wawake shi mu ƙara ibada da jajircewa a ran 21 da ran 23 da ran 25 da ran 27 da ran 29. Insha Allahu za mu mun canka a ɗaya. To kaga aiki ake lura a ninnin kalada khairun min alfi shaharin ko shantakewa?
Aiki.
Aiki ne ko? To Allah ya tsare mu daga shaidan. Madadin shaidan ya bari al'ummar musulmi mai ta aiki, sai ruɗuwa yansu, sai ce ai wani abu kawai za a gani, ba sai ka yi sallah ba, ba sai ka yi azumi ba, ba sai ka yi kyauta ba, me za ka yi? Haka ka tsaya shiru, karki bacci, kar ka yi bacci ne, wataƙila za ka tsinci daren Lailatul Qadari. Ya za ka yi ka same shi? Yace sai ka ga dukkan bishiyoyi sun faɗi. Sai dan bishiyoyi sun haɗi, kayi raka a nawa kenan? Idan duk bishiyoyi sun haɗi, wa ka ba wani kyauta? Idan duk bishiyoyi sun haɗi ka gansu a kwance, ina istighfarin ka nawa kenan? Kashe ɗan bala'i. Wai fa dan kar mutum ya nemi alherin, sai ka wata kisa kawai ya rikitawa zane, sai aka ce ai sai kaga komai ya faɗi. Ai wata mama ta tsohuwa ta taɓa ganin daren Lailatul Qadari rimin ƙofar gidan zuwa ne. Kun san da ba za ta iya hawa ba ko aka ce ya za ta yi mutane su gane ta ga daren Lailatul Qadari? Ita je ta ɗauko wani jallo na butar ta ta ɗaura a kan rimin, ta san da yin asuba ta yi zai tashi. Kawai sai ga wai ga gari ya waye, sai ga jallo na wannan tsohuwa ga jan a kan rimi. Aka ce wancan ina jallan ki? Ta ce an gani, ta ce yana ga daren Lailatul Qadar. To kaga ba ta ce na yi sallah ba, ba ta ce na yi azumi ba, ba ta ce na ci albarkar zama a ɗakin miji ba, a'a, gani wai. Me suke nema su cuci ɗan adam da shi, su hana shi aikin bautar Allah?
Shi ku abin da Allah yake ninninka lada shine aikin bawa zai samu lada khairun min alfi shahr, fiye da na wata 1000. Bugu ɗaya, dare ɗaya, mutum ya samu abin da inda ɗaya, biyu, uku za a yi kafin ya samu, sai ya yi wannan aikin cikin shekara 84 ya samu kamar wannan. Wannan ma na shekara 84 ba zai kai wannan ba, don Allah ya ce khairun, khairun min alf shahr. Saboda haka jama'ar musulmi, Allah a cikin hadisul qudsi ya ce: inna ma hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha. Ya ka rayuwar duniya aikin ku ake aunawa. Kaga je ka zauna kana jiran ganin daren Lailatul Qadr, baka aikata komai ba. Yawa, bayan wannan alheri a watan Ramadana, ga azumin da rana muna yi. Allah na mana jin ƙai, yana mana rahama. Allah yana koyar da mu haƙuri, don tun kafin alfijir ya keto ba mu ci ba saboda Allah, ba mu sha ba saboda Allah, ba mu kusanci iyalinmu da sha'awa ba saboda Allah, bisa koyarwar manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muna me? Muna asaumu. Ina muka samu wannan umarni? Allah ne ya faɗa cikin Alƙur'ani: ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Allah ya kira masu imani, zai ba da aiki mai wuyari ga mara imani. Mara imani ba zai iya azumi ba, sai dai ya ƙarya. Bayan su suna addini, aka ce suna azumi, aka ce suna su da rana ne. Kai da kai na kaga azumi da wanda daddare kai suke nasu. Wasu nasu da daddare ne suna yin nasu. To mu kuma na gaskiya da me muke yi? Daga hudowa alfijir har zuwa faɗuwar kaskon rana. To wannan ba shine azumi wanne ba na yajin cin abinci ba, wanda aka yi dan Allah. To wannan azumi, duk da jikin mutum ya yi laushi, an yi ne dan Ubangiji sai ya sa mutum ya ji jiki tukun. Allah ya nuna ba wannan ba ne manufa. La'allakum tattaqun, ko ka samu taqawa. At-taqwa an taj'ala bainaka wa baina azabillahi wiqaya. Abin da ake kira taqawa shine ka sanya garkuwa tsakaninka da azabar Allah, da azabar Allah ba za ta shafe mu ba. Ta yaya? Bimtithali awamirillahi wajtinabi ma nahana Allahu wa zajar. Mu bi abin da Allah ya umarce mu, sai Allah ya kare mu, ba zai kona mu da wuta ba. Mu nisanci abin da Allah ya hana mu, sai Allah ya kare mu, ba zai mana azaba da wuta ba. Mun sa wiƙaya, mun zamanto minal muttaqina, daga cikin masu tsoron Allah. Saboda haka jama'ar musulmi, idan an zo azumi ba a ce to tun da ba ku ci ba, tun hudowa alfijir ba ku sha ba, kowa ya rufe shagonsa ya je ta miƙa a ɗaki ya ce ana azumi. Ina a Ramadan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da sahabbai suka fita aka yi yaƙin Badar. Ka san da inda wahala ake taɗi, a jijjiga takwabi, a yi zarya, abokin gaba na neman ranka, kana tsaron addini, yana sanya maka mugun sawarware, wai ka daina sallah, wai ka daina azumi, kana ce to ubanka yayi ƙarya. Yawa, ko da an ce wa musulmi daina sallah sai ya daina. Allah kar ka maimaita mana yayin corona. Don zamanin corona an yi bakin gani. Allah ya mana tsari.
Saboda haka a zo a yi yaƙi, jihadi, kafirai sun yi tururuwa, ga musulmi gaba ɗaya ba su fi 313 ba. Makaman musulmin ba yawa, abin hawansu ba yawa, amma aka yi kuma ana azumi. Sai da za ka ce kai ba za ka iya zuwa gona ba kana azumi. Ka je ka ga musulmi da damuna ana azumi, ka ga yadda yake juya garma, ko yana tsara kalmi, in ji Sakkwatawa, ko magirbi don neman halal. Ana fatauci da azumi, ana noma lokacin azumi, ana kiwo lokacin azumi, ana gini lokacin azumi, ana kasuwanci lokacin azumi, 'yan jaridu na aiki lokacin azumi, masu wa'azi muna wa'azi lokacin azumi. In kana musu dube ni. Yaushe mutum zai zo zauna ya langwabe wai shi yana azumi, wai ka koma wannan inuwa, waccan inuwa, waccan inuwa? Haɓa jama'a, mu azumin ma kaman ƙara mana ƙarfi yake. Sumu tasihhu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, al'ummar musulmi, ku yi azumi, Allah zai ba ku lafiya. Kai mu jiyau ne, mu ganau ne, mu aikatau ne. Raba da mu samu lafiya irin watan Ramadan a tsawon shekarar ba mu taɓa samu kamansa ba. Ya koyar da mu haƙuri. Shaye-shaye sun gallabi wasu don suna bin son rai. Wani zai ce wai in bai bugu da giya ba bakinsa na tsami. Duk za ka sha wuta, ka tuba ka bari. Yawa, wanda ya azumi ya koyi haƙuri. Jama'a, dan ba ma son mu sha ruwa ne muka ƙi sha? Dan Ubangijinmu ya ce muna azumi ba a sha. Muka ce wa Allah sam'an wa ta'a, mun saurara, mun ba mun yi da'a. Mara da'a ba addini. Allah ka tsare mu daga rashin da'a. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa la tubtilu a'malakum.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم.
Allah ya kira masu imani. Duk inda kaji an kira ayyuhal ladzina amanu, to aikin ya fi ƙarfin mara imani. Yawa, sai da imani. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya. Allah ja'alna minal mu'minin waj'al ahlana minal mu'minat. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Amin.
Allah ya ce ati'u Allah, ku wa Allah da'a, wa ati'ur rasul, ku wa manzon Allah da'a. Kada rashin da'a ya cuce ku, ku ta aiki ba lada. Dame wala tubtilu a'malakum, kar ku bata ayyukanku da rashin da'a. Wasu matan sun rasa gidan da za su zauna, to ba haƙuri, ba da'a. Allah ka tsare mu da auren mara da'a. Idan muna da mata shaidan yana kai musu hari don kasi da'a, Allah ka kare su, ka warkar da su. Rashin da'a fa rashin addini ne. A ce mata ce ta kewaye gidaje, ta yaryaɗa 'ya'ya biyu a can, huɗu a can, biyar a can, ta rasa inda za ta je ta zauna. Ɗaya da ta zo ta fara zama sai ce ai aure ba bauta ba ne. Aure bauta ne mana. Fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i. Aure.
فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
Allah ya baiwa mazaje Umarnin yin aure, yin aure ga namiji a wani matsayin wajibi, a wani matsayin sunna, a wani matsayin mustahabi, a wani matsayin halal, a wani matsayin makaruhi, a wani matsayin haram. Saboda haka jama'a, wannan guri ya nuna mana mu sake shiga makaranta mu nemi bayani fulla fulla, ko mutum ya yi auren da ka. Allah ya ce fankihu, sai ku auri ma ƙaba lakum minan nisa'i, abin da ya muku daɗi na matan aure. Masna, ku auri mata biyu. Wa thulatha, kuna da hali ku auri uku. Wa ruba, ku auri mata huɗu kuna da hali. Kar ku ce yanzu ba dama a aure ɗaya, a za ka iya aure. Fa in khiftum, kuka ji tsoron nauyin haƙoƙin mata biyu, kun tuhumi ranku kun ce wane kai, mu kan Allah ya rufa mana asirci. Yawa, uku kace wa kace kayya, huɗu kace wani kaji ba a matsa shi ba yayi ihu. Allah ya kiyaye mu. To akwai wata hanyar fawahidatan, aure ɗaya, in ce ko shikenan, ko babu hanyar auren ɗayan ne?
Akwai.
To ke kuma in ki malama, in aka baki ke ɗaya, muna roƙa miki Allah ya ƙara miki haƙuri, dan zaki fama da aiki a gida, to baki da ƴar uwa aiki, zaki fama da zama ke ɗaya ba abokiyar hira. Ina ma da ku biyu ne ki samu abokiyar hira. To amma Allah ya baki ikon haƙuri. Yawa, ki riƙe auren da kyau, shi wa mijin ƙwazo na biyayya, Allah baya barin nasa, zai miki albarka. In Allah ya baki albarkan ma, sai ga Allah ya kwalalo arziki a gidan ma, har sai Allah ya kawo miki ta biyu. Yawa, domin mata da kaga tana zaune ta ɗaya har an kawo ta biyu, wallahi ta ciri tutar girma. Ba dan kin yi albarka ba, da har yanzu ke ɗaya ce. Kina da ɗa ko ƴa, za ki je unguwa ko asibiti, ya dai ki goya ɗaya ki riƙe ɗaya. Da kina da ƴar uwa fa, da kin samu sauƙi. Dan mai dan ke musulma ce, kina da haƙurin zama da abokiyar zama, kuma Allah kike kallo ba duniyanci ba. Za ka kin yarda ku zauna ku biyu, ku uku, ku huɗu, da wannan duniya ce wata rana sai labari. Allah ka samu cika da imani. Kada wata kururuwar iblis ta ɗebe ki, ya ke mace, kice sai dai ki zauna ke ɗaya ƙwal. Shawarar ba mai kyau ba ce. Allah ya hore muku haƙuri, mu kuma Allah ya hore mana haƙuri. Kar ka je ka auro guda biyu ka kasa adalci, ka zama ɗan kama karya. Don akwai wanda in ya shiga wancan ɗakin sai ran da ya ga dama ya fita. To ka san dai ba Allah ne ya yarda ya haka ba. Idan ko bai tuba ba, ya ɗora wa kansa bala'i. Allah ka keɓo bayi, ya mu mazaje a yi adalci duka, amana aka ba mu su, su biyun, su ukun, su hudun, amanar Allah ce a wajenmu, haka ma ita ɗaya ɗin. Ran da ka samu su ma su dara su yi dariya, don me? Suna zaune da mutumin kirki da ya samu, su ma sun ji daɗi. Ya yaba musu kuma lokacin da hannunsa bai cuɗi bayansa ba, sun yi haƙuri, bai manta da haƙurin nasu ba. To haka ake son namiji mai hangen nesa. Amma kake nan ta gida duk ta yi biji-biji, da ka ga wani dunkulallen kuɗi a hannunka kuma sai ka ce wannan ba ta tata ake ba, bari ka je ka samu wata mulmulalliya.
Wacce ita bata zauna a ƙarƙashin ka ba, balle yunwa ta kankare ta. Aka yi kasada aka baka ka fiƙe ta, ba daidai ba ne. Ya kamata mutum wanda duk ya zauna da kai ka san darajarsa, ka taimaka masa. Wallahi matan nan namu albarka a wajensu, haƙurin da suke yi da mu ya kai haƙuri, to balle wanda mu ma muke yi da su. Ba kirari ba ne, ya kai haƙuri. Ka ga ba ni ba ni. Ko mata ku sani, Allah ya bai wa mazaje daraja ne kuka ga suna jurewa ba ni ba ni. Yawa, da za a baki gida kwana 2, in kika dinga bakar magana, in ba mai haƙuri ba ce, mutum ko tuwo kika yi da zai ci. Sai ki ta soke-soke, ki ce ba a ganin wahalar da kike yi, amma ke kin yi al'ala so nawa ga mijinki? Zai tafi ma ga shi ga manjan ga kaza duka, sun ce to mu yau sun mun gaji da shan manja, a kawo man gyaɗa da man shanu. Zai ce to in Allah ya da za a kawo. Allah ya maka albarka, Allah ya ƙara baka ikon riƙon gida, Allah ya ƙara wa gidan naku albarka. Ka samu mata managarta, sun samu namiji managarci. Wanda ya yarda da Allah, Allah ya yarda da shi. Ubangiji ba ya barin nasa. In Allah ba ga mu masu mata hudun nan ba. Ne na san mata hudun nan nawa sun kai wajen shekara kusan 40. To a ji a nemo wani rikakken goro, a auna ƙibata da tasa, a auna kwanciyar hankali na da nasa. Na fi shi murjewa, sai dai ya fi ni tumbi. Ko ba haka ba? Gwagware, ku daina tsoron gida. Allah yana wa magidanta albarka. Sai ka ga mai mata huɗu ya ci ya sha ya bayar, an ci an sha, har ya fito yana cewa ku leƙa ko wani bai samu ba ku bashi. Ana hakan ko ba a yi?
Ana yi, malam.
So nawa ka gamu da gwauro ya fito yana nema, ya ci ya rage zai ba wani?
Ai.
A ce iyalin albarka ne. Kai gwauro, Allah ya maka buɗi. Eh, Allah ya maka buɗi. Duk da ka gan nan masu mata hurhudin nan, mun biyo ta inda ka biyo.
Gaskiya ne, malam.
Ko da ma mu din matan namu hurhudu ne. Ai promotion ne mu Allah ya ta bamu. Saboda haka mu ma da mun yi gwagwantakar da Allah ya bamu ya taimake mu muka riƙe. Kuma mu kiyaye auri saki. Kar ku riƙa ya matsa gidanku.
Gaskiya ne.
Uwar ƴaƴanka ka kore ta, to wa kake so ya ɗauka? Wa ya aure ta tana budurwa? Kai ne. To yanzu da ka sako ta, har yanzu budurwar ce. To wa kake so ya ɗauka? Idan aka ɗauka aka kai gidan wani, ya za ka yi kamantar da ita ‘'ya'yanta maza da ‘'ya'yanta mata? Daidai ne ka cusa wa ɗan adam baƙin ciki? Ba kyau. Ko kuma mata, wallahi da kuna sanin halin da mata suke ciki, musamman a yanzu. Na ma annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, ya ce kafin ai tashin duniya sai namiji ɗaya ya zama tangan da mata 50. Shi ɗaya zai ɗau ɗawainiyar su, don kun maza sun ƙare, ai mata sun ƙare, saura mazan su kuma ba su da yawa.
Maza sun ƙare, saura mata.
Eh?
Maza sun ƙare, saura mata.
Maza sun ƙare na ce.
Saura mata.
Saura matan, yau ba saura mazan ba. Ai ba aure tsakanin namiji da namiji, sai dai a Jamus watakila. So ma ɗin tawaye suka wa Allah dan bai yarda ba. Ko ba haka ba? Ku yi haƙuri, idan da kun san halin da wasu matan suke. Ni na san matar da take da digiri 3, daga cikin abin da ya dame ta a duniya, za ta yi wani namiji ya aure ta. Ba lalatacciya ba ce. In wani ya ganta zai ga a gurinsa dai ba mummuna ba ce, amma ba miji. To ga karatun, ga yadda wani yake gani, ga can.
To sannan gashi ba miji. Ke kuma da wala Allah ta fi ki kyan, ke ga miji ga 'ya'ya, amma sai baki gane Allah ya daga darajar ki ba. Bature ya ce fa a Ingila ta zo ta yi ayyuka a ƙasashen duniya, ta kama makami kaza, a ce ta gama, ta gama aikin duk, ta zo ta yi murabus. Aka ce to a zo a taya ta murna, ta riƙe manya-manyan mukamai. Aka zo aka mata washi, ta zauna ƙasa kaza, ta yi kaza. Da yake yan ɗanyen kai ne, sai ai rap rap rap, ai tafi. Ina ma da kabara kuka yi. To da aka gama, aka ce saura jawabin ta. Ta zo ta hau, sai ta ce to gaskiya ita ta ji daɗi wannan yaba mata da aka yi, amma saƙon da take so ta bayar, tana so ta gaya wa mata ta yi wani kuskure, kar su kuskura su yi irinsa. Aka tsit, wani kuskure ta yi? Ta ce ba ta yi aure ba. Ta ce gashi ta tsufa, gashi ba ta da ɗa ba jika, kuma ta gama sai dai a kai ta gurin tsofaffi. Ka san su haka suke, wai an mata kirki kenan, ina karan da kuka saba da shi? Ya ce da ta haɗa ta da kare. To ku duba daraja irin ta matan musulmi, musamman irin karatun nan da mata suke. Idan ka ji yadda mata take fatawa, idan ka ji yadda larabci yake fitowa daga cikin hijabi, idan guri ya yi guri, sai abin ya baka mamaki.
Ƙwarai.
Don mai sun yi karatu. Sannan bata taɓa shan giya ba, sannan ba ta bin mazan banza, ta yi rainon ‘ya'ya, ‘ya'yanta daktoci bakwai masu digiri biyu biyu uku, guda nawa? To sai ka ce ke ba za ki aure ba, za ki kaza ba. Aka ce mai, ta ce ta zama dokto. To ga sa'arki, ita ma ta kai dokto ɗin. Ke wataƙila ilimin da ta yi, aka tambaye ki alwala sai ta ka da ki.
Ƙwarai.
In aka ce a auna kowa a ga wanda bai taɓa shan giya ba, wataƙila sai ta kada ke. In aka ce a auna jikin kowa a ga wanda namijin banza da ba nata ba ya kwana da ita, sai ta kada ke. To ga ta da doktoci bakwai masu digiri biyu ko ɗaya ɗaya uku, tana da irin ki 10, sha nuna mata certificate?
Ina.
Ya kamata a dinga fahimta abubuwa fa. A roƙi mace kawai ta zauna ba ɗa ba jika, wata tana neman certificate. Sa'adta ta tara 'ya'yan da jikokin, ita ma ga certificate ɗin, amma ita ba ta shan giya, musulmar ba mazinaciya ba ce, musulman tana da kunya, musulman. To kaga duniyancin nan da wasu suke ɗauka, kai ba sa ɗaukan abu mai nasara. Wanda ba su gane ba, Allah ka buɗe musu ƙofa.
Amin.
Allah ka dawo da su kan hanya.
Amin.
Ko wanda kuna son auren, ga ku da digiri uku ko kun zama farfesa, to ku karantar da 'ya'yan jama'a gaskiya, ku ci gaba da riƙe haƙurinku, ku ci gaba da addu'a. Mu ma muna taya ku addu'a, Allah ya ba ku mazaje masu albarka, iliminku Allah ya ƙara ma albarka.
Amin.
Kuma in dai kun riƙe amana, kun riƙe tauhidi, a lahira ma Allah ba zai kunyata ku ba. Dan shi auren nufi ne na Allah. Ɗazu na kawo bayanin da cewa auren a gurin wani farilla ne, a gurin wani sunna, haka ma a gurin wata, a gurin wani mustahabi, a gurin wani halal, a gurin wani makaruhi, a gurin wani haram. Ba wanda babu. In ana son ƙarin bayani, a karanta littafi. Ya jama'ar musulmi, mu yi ƙoƙari mu je mu yi itikafi a Ramadana 10 ƙarshe ga wanda ya sami iko, amma fa ban ce maka farilla ba ne. Yawa Itikafin nan shine mutum ya tare a masallaci, amma masallacin Juma'a. Amma an samu malaman da suka ce in mace ce tana iya yi a masallacin gidansu, musamman a wannan zamanin da idan dunan mutane wa'yansu kamar sun koma tsakarka, ba su da kunya wasu. To mace kuma daraja a gurin mace, manzo Allah fa sallallahu alaihi wasallam ya ce kar a barta ta je ta tafiyar da za ta je ta kwana sai da zu maharamin, sai an haɗa ta da wani. Wulaƙanta ta aka yi ko darajawa?
Darajawa.
To mai daraja ce, don ta samu matsala duniya ta samu matsala. Idan mata suka bar aure suka haife wa mutane shegu a gari, wa zai fita daga matsala? Ba mai rainon 'ya'yan, ga rashin albarka. Amma fa su a gurin Allah ba su da laifi in sun bi Allah, dan ba su suka yi zinab ba. In suka riƙe addini da kyau har a lahira sai shiga aljanna, dan ba laifin su ba ne. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To daga ƙarshe itikafin nan, in Allah ya kai mu mako mai zuwa, za mu sake wasa a bayani akan maganar itikafi. Allah ka ba mu ikon yi.
Amin.
Komai za mu yi, Allah ka sa mu yi dan Allah.
Amin.
Allah ka sake ba mu ƙwazo da himma a Ramadana, duk gurin aikin alheri Allah ka ba mu ikon yi.
Amin.
Allah ka sa mu dace da daren Lailatul Qadr. Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Babban ladan da Allah zai ba mu dangane da ibadar da muka yi don neman kusanta ga Allah saboda Allah bisa koyarwar manzon Allah, to idan Ubangiji ya ba mu lada sai mun same shi khairun min alf shahr, mafi yawa daga ladan da za mu tara a wata 1000 kara 80 wajen da huɗu, bugu ɗaya a dare ɗaya. Da haka wato musulmi, al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan aka yi tashin alƙiyama sai mu zo mu tarar mun wuce adawa tsawon rai, dan aiki ake aunawa. Inna ma hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha. Adawa an zo an yi zaman duniya an shekara 1500 ba a taɓa sallah ba. Mu salloli biyar cikin dare da yini, mu karanta Alƙur'ani harafi ɗaya tak, in muka karanta a ba mu daraja 10. Idan aka tattara lada na musulmi, al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, to sai ka ga adawa ashe ba su daɗe a duniya ba, dan me su ba aiki. Mu gashi shekarun ko 60 ko 70 Allah ma yujawizu hunna, amma mun giggirme musu dan aikin ake aunawa. Allah ka sami dace. Labari to wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.